A tsakanin waɗannan mintuna 15 ɗin ne kaɗai kake da damar da za ka iya gyara saƙonka ko kuma canza saƙonka. So ga shi nan, ga tambaya nan, sannan ga amsa nan. Yanzu duk wanda ya zaɓa ya dangwala, za ku gani ga adadin waɗanda suka yi zaɓen nan, ga waɗanda suka yi zaɓa. An ce menene artist, sai na rubuta bayanai, in ta rubuta rubutu, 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 rubutu. To dama ai tambayan nan mutane da yawa suna min ita. So kun ga kenan ba sai na ta yin typing a koyaushe ba, kawai zuwa zan yi in zo in danna wannan slash ɗin, ina dannawa zai kawo shi kenan zan tura. Sirrika biyar a WhatsApp waɗanda ba kowa ne ya san da su ba. Waɗannan sirrika gaskiya suna da abin mamaki, ya kamata kai ma ka san su. Sirri na farko shine canza ko kuma gyara saƙo bayan an tura shi. Kamar yadda ka sani, daga lokacin da kake chatting, ka shigo cikin WhatsApp kana chatting, za ka iya tura da saƙo, amma daga baya kuma sai ka ji cewa wannan saƙon bai maka ba, kana buƙatar ka canza shi. So yadda za a yi ka canja shi shine, yanzu misali zan tura da "Assalam, barka, ya kake?" So zan tura shi. Yanzu kamar yadda kuke gani na tura. To bayan na tura sai na yi tunanin cewa kai, wannan saƙon bai mun ba, ina buƙatar in canja shi, ina buƙatar in gyara shi ko kuma wani abu. So kawai a yadda za a yi na canja shi shine zan danne wannan message ɗin, sannan na kalli sama daga ɓangaren dama. Zan ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku, alamar option. Nan zan danna, zai buɗe mun. Zan ga option na uku inda aka sa edit. Ina dannawa shi kenan zai buɗe min. Kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe min. Zan canja saƙona izuwa abin da nake so ya kawo min. Yanzu na canja shi zuwa "Barka dai." So yanzu bari na shiga, za ku gani ya canja. Yauwa, gashi nan. So idan da "Barka dai" ɗin ita ma zan sake canja ta, ita ma dai zan sake dannewa ne na shiga option, sannan na shiga inda aka sa edit. Shikenan zan sake canjawa. Sai dai abin lura a nan shine idan kana so ka gyara message ɗin da kake so ka gyara, ka tabbata bai wuce minti 15 da tura shi ba. Saboda idan ya wuce minti 15 da tura shi, ba za ka iya editing ɗin shi ba. So a tsakanin waɗannan mintuna 15 ɗin ne kaɗai kake da damar da za ka iya gyara saƙonka ko kuma canza saƙonka na WhatsApp. So wannan shine yadda za ka canja ko kuma gyara saƙo bayan ka tura shi. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na sake canja gaba ɗaya. Sirri na biyu shine sanin ra'ayin kowa akan abu ɗaya ta hanyar ba da zaɓi. Kamar yadda ka sani, da akwai tambayar da kake so ka yi amma kuma kana son ba da zaɓi domin sanin ra'ayin mutane. So yadda za ka yi shine za ka danna wancan alamar circle ɗin kusa da kyamara daga wajen typing. Kana danna shi zai kawo maka option da yawa, sai ka zaɓi poll. Zaɓe kenan. Yana buɗe maka, za ka ga wajen da za ka yi tambaya, ga wajen da za ka saka tambayar taka, daga ƙasa kuma inda za ka ba da zaɓi kenan. Gashi nan kana da damar ba da zaɓi kusan ga su nan dai da yawa har iya inda ka tsaya. So yanzu bari na yi misali, na rubuta tambaya sannan na ba da zaɓi da yawa a kai. Sannan sai na tura ta cikin group haka ko kuma cikin chat. So yanzu idan da za ku gani, gashi nan na tura da tambaya, ga option nan na ba da amsa na zaɓin na mutum inda zai zaɓi amsarsa. So gashi nan, ga tambaya nan, sannan ga amsa nan. Yanzu duk wanda ya zaɓa ya dangwala, za ku gani ga adadin waɗanda suka yi zaɓen nan, ga waɗanda suka yi zaɓen. Idan da za ka danna view vote, gashi nan za ka gani kowace amsa, za ka ga mutanen da suka bata, da suka zaɓe ta. So haka take. Haka za ka yi ta ganin mutane, komai adadinsu za ka gani, kowa in dai ya danna to shi kenan za ka ga alamar wannan ɗin shi ya fito. Yana da kyau ka lura da kyau a wajen setting tun kafin ka turo da wannan tambayar, saboda da akwai inda za ka ba da damar yin zaɓe ɗaya kaɗai. Yanzu nan wanda na turo, na ba da damar mutum zai iya zaɓa sau biyu ko sau uku haka. Za ka iya zaɓen option guda biyu zuwa uku haka kenan. Sirri na uku shine sanin adadin mutanen da suka karanta saƙonka a group. Kamar yadda ka sani, da akwai lokaci da yawa da kake tura saƙo a group amma kuma sai ka kasa gane cewa wasu mutane ne suka karanta, wasu waɗanne ne ba su karanta ba. Yadda za ka yi ka gane cewa an karanta saƙonka a cikin group shine za ka fara nemo saƙon ne, sannan ka danne shi. Idan ka danne wannan saƙon, za ka ga alamar option ya fito daga sama. Yauwa, daga ciki za ka ga wannan i ɗin inda aka zagaye ta, alamar ƙarin bayani kenan. So ita ce alamar da za ka lura da ita, kana danna ta zai buɗe maka. Yanzu da ya buɗe, za ku ga gashi nan ya rubuta na farko ya sa "seen by six remaining", gashi nan ya saka "delivered to" and four remaining. Na farko inda aka sa "seen by" yana ba da alamar cewa ga waɗanda suka karanta message ɗin kenan. So "seen by" bai kawo min komai ba, alamar ba wanda ya karanta kenan.
Na biyu, delivered to, ga su nan mutum biyu ya je wayarsu, ya saƙon ya shiga cikin wayarsu. Su kuma inda aka sa four remaining, eh, hakan yana nufin cewa su kwata-kwata ma bai shiga wayarsu ba. So wannan shine abin da ake nufi da wannan abubuwan da suka rubuta. Yanzu idan da zan koma message wanda ya ɗan kwana 2 haka ko ya ɗan jima, sai shi kuma sai in ga bayanansa. Na danne shi, zan danna wancan alamar ƙarin bayanai. Yanzu ga shi nan, ga wajen seen by, waɗanda suka karanta saƙona ga su nan mutum huɗu ne suka karanta. Su kuma waɗanda ya shiga wayarsu amma ba su karanta ba ga su nan mutum biyu ne. To ga shi nan. To yanzu duk wani message da ka sani idan ka tura shi kana so ka gane, kawai ga abin da za ka yi nan. Idan an karanta za ka ga seen by, sai a rubuta maka sunayen waɗanda suka karanta, ga shi nan dai shine. Sirri na huɗu shine ba da amsa cikin sauri ba tare da ka sha wahalar typing ba. Kamar yadda ka sani cewa wani sa'in messages suna yi maka yawa a WhatsApp ta yadda zai kai ga cewa ma ka ba da amsar su ma wani aikin ne. Kuma yawanci saƙonnin ka san amsar su a duk amsa iri ɗaya ne da za ka yi ta bayarwa. So yadda za ka yi shine, ina magana ne akan masu amfani da WhatsApp Business. Yadda za ka yi shine, bayan WhatsApp ɗinka ya buɗe, za ka shiga ɓangaren hagu inda aka yi alamar catalog ɗin can, shi za ka shiga, ka je ka nemo wani option inda aka saka quick replies. Nan kana shiga ga wani alamar plus nan, a nan ne za ka rubuta message ɗin naka. Kana dannawa shi kenan zai kawo maka shortcut. Shortcut ɗin yana nufin kenan ga irin message ɗin da idan ka gani ga amsar da za ka ba shi nan. To shortcut ɗin shine za ka rubuta irin message ɗin da idan ka gani, ƙasa kuma ga irin amsar da za ka bayar. So yanzu misali na rubuta assalam, irin tambayar da idan na gani, wa alaika salam ita ce amsar ta. Gashi nan na rubuta na saita, yanzu zan yi saving. Na yi saving. Yanzu idan da a ce zan ƙara danna wannan plus ɗin na sake yin shigar da wani message ɗin. Yanzu misali bari na shigar da ya kake, tambayar ya kake a shortcut, shi kuma a reply message amsar tawa shine lafiya ƙalau. Kun ga kenan na sake saita wani kenan. To haka haka za ka yi ta saita messages da yawa. Gashi nan iya adadin waɗanda kake so. Yanzu misali an maka kai kana kasuwanci ne, sai aka maka tambaya irin ana cewa kasuwancin me kake yi. So da ka zauna kana ta wannan typing ɗin, dogon typing, to da ka zo nan wajen kawai za ka yi typing ne sau ɗaya, shi kenan ka save shi. Da yanzu misali ko amsa sallama ne ma, da akwai waɗanda suke maka sallama in full kuma ya kamata ka amsa musu in full kai ma. So nan wasu mutane da yawa suna ƙyashin amsa sallama in full. So idan ka zo ka yi saving ɗinta a nan shi kenan. Kana koma cikin chat ɗinka, message ɗin na yana shigowa, sai ka zo ka danna typing. Da ka danna alamar typing sai ka shiga wajen 1 2 3 ɗin can, sai ka nemo slash. Slash ɗin can kana danna shi za ka ga duk messages ɗin da ka save za ka gan su. Idan salam ne, ga wa alaika salam. Duk wanda ka danna dai, kana dannawa message ɗin zai kawo kansa kai tsaye cikin wajen typing. Alamar ka tafa shi kenan, ka gani ya yi pasting da kansa automatically. So shi kenan sai ka tura da amsar ka. Kaga kenan slash kawai za ka dinga amfani da shi wajen typing ko matsayin rubutu idan ka save shi. Yanzu bari na sake shigar da wani message ɗin ku gani. Yanzu misali an ce menene artist, sai na rubuta bayanai, in ta rubuta rubutu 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 rubutu. To dama ai tambayan nan mutane da yawa suna min ita. So kun ga kenan ba sai na ta yin typing a koyaushe ba, kawai zuwa zan yi in zo in danna wannan slash ɗin, ina danna zai kawo shi kenan zan tura musu. Sirri na ƙarshe, wato sirri na biyar, shine ɗaura voice a status. Kamar yadda ka sani, kana danna voice ka tura shi a chat, a group, amma ko ma ina ne. So haka dai haka zalika za ka iya danna voice ka yi magana ka ɗora shi a status. Yadda za ka yi shine za ka shiga wajen yin rubutu a wajen ɗora status. Misali irin typing ɗin nan da ake yi sannan a ɗora shi a status nan za ka shiga. Kana shiga, a maimakon ka yi rubutu za ka ga wajen da aka yi alamar mic, alamar voice kenan. Kana danne shi sai ka fara magana. To a nan duk maganar da ka yi yana recording ne na iya 30 second. So ga su nan lokacin naka yana raguwa, kana magana yana raguwa, kana magana yana raguwa. Kana gama, idan za ka cinye 30 second ɗin ne, to yana ƙarewa dai zai tsayar da kanshi. So yana gama shi kenan, gashi nan ba zai ɗora kanshi kai tsaye ba sai ka saurara. Da ka saurara ka ji maganar ta yi maka yadda kake so, shi kenan sai ka ɗora. Idan kuma bai yi maka ba za ka iya yin deleting alama kenan ba ka son shi, sai ka sake yin recording ɗin wani. Shi kenan kawai ka ɗora shi a status. Waɗannan su ne sirrikan WhatsApp guda biyar waɗanda ba kowa ne ya san da su ba.